Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar a kan maganganun da suke yawo na cewa an kashe gagarumin ɗan ta'addan da ya fito ya iƙirarin kashe shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, kuma ya yi iƙirarin kawo hari za su yi ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda ya ja hankalin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani akan ya fita daga cikin ƙasar ta Nijar. Ku biyo mu a ƙarshen wannan rahoton domin ku saurara ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar akan abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da labaran da suke ta yawo a kafofin sada zumunta a halin yanzu na irin farmakin da 'yan ta'adda suke shirin kaiwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda idan ba za ku manta ba mai sauraro, kun san cewa wani ɗan ta'adda ya fito ya yi jan kunne ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya bayyana cewa ya bar ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, haka zalika kuma za su kawo ƙarshen ƙasar Nijar ɗin, inda ya bayyana cewa za su kawo farmaki cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne ya sa mutane da yawa suka yi ta bayyana saƙo zuwa ga shugaban ƙasar Nijar ɗin akan ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan ɗan ta'adda da ya fito ya barazana a kansa, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas akwai haɗin baki a cikin maganar da ya yi, domin kuwa faɗa ya kawai akan martanin da za su kawo, ko kuma mu ce akan harin da za su kai ƙasar Nijar, domin ba iya ƙasar Nijar ɗin za su kai wannan hari ba, za ta iya yiwuwa ƙungiyar AES ita ma kanta sai ta girgiza da wannan hari da za su kai. Sai kuma muka samu labari akan cewa sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun kashe wannan ɗan ta'adda da ya fito ya iƙirarin kawo farmaki cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda wasu da yawa a halin yanzu suna ta bayyana ra'ayinsu a kai, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga wannan cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu akan wannan al'amari da ya faru na kashe wannan ɗan ta'adda da aka bayyana an yi. Muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun labaran ka saurara.
Assalamu alaikum, 'yan Nijar, ina gaida ku sosai ɗaya bayan ɗaya. Je vous salue bien. Donc, ba abin da za mu gaya muku 'yan Nijar. Ai, ina ji kuna da labari jiya abin da ya faru a Mali. To, ya rage Nijar kenan ko? Saboda haka ya kamata shugaban ƙasar na Nijar shi ma ya tattara kayan shi ya bar Nijar. Kenan da wa nake nufi? Da Tchiani. Ya kamata ya tattara kayan shi ya bar Nijar shi ma. Abin da ya faru a Mali jiya, Nijar a kwanan nan shi ma zai faru haka nan. Gani na ina magana cikin ƙungiyar nan MPLG kenan. Kwanan nan za mu zuwa gare ku.
Insha Allahu, Allah ba zai ba ku sa'a ba, kuma Allah zai kare ƙasarmu ta Nijar. Ko yanzu da a ce wasu daga cikinmu da sun san abin da suke yi sa'a ku ce, to da sun daina. To sai zamanta wasu suna tunani ne akan cewa kishin ƙasa ne. To shi yasa kuke samun sa'a lokaci-lokaci kuna samu kuna kai hare-hare.
Amma da sun daina akan abubuwan da suke yi, ko kyashe ba zai iya shigowa Nijar ya ciji wani. Balle wani ɗan ta'adda ya ce ya shigo cikin Nijar har ya kawo hari. Ƙarya ne. To abubuwan da mutane suke yi, wannan shi ne sa'arku. Shi yasa wani lokaci jama'a, idan muka yi bidiyo ba ku fahimtar mu. Sai kuna ganin ko muna sa wani ɓangaranci ko kuma muna sa wani ra'ayi, abin da wasu kawai suke fahimta kenan. Wasu har ganin suke wai muna adawa da wannan gwamnati. Amma alhamdulillahi, na ga matasa da dama suna fahimta akan abin da nake fitowa yi magana a kan shi. Alhamdulillahi. Abin da nake nufi da abubuwan da wasu suke yi shi ne sa'a 'yan ta'adda. Abubuwan da muke yi wanda muna saɓa ma Allah. Abin nan da kake ganin kishin ƙasa na gare ka, to saɓon Allah ne gare ka. Kuma wannan shi ne sa'a azzalumi, shi kaihi guda na yake. Ko ya mutu ya san inda ya yi. Tunda ba yana yaƙi ne don Allah ko kuma don jihadi ko don wani abu. A'a, yana yaƙi ne na in an kashe shi ya mutu, ya mutu, ya mutu kare. To kai da kake musulmi, kana sallah, kana azumi, idan kana da hali ma ka hidda zakka, idan kana da hali ma ka je haji. Amma kai za ka hito da sunan kana kishin ƙasa, sai ka kafe wani ka zage shi, sai ka kafe wani ka ci mutuncin shi, ko kuma ka ɗauko sirrin wani ka ce ka wallafa shi don ka tona mai asiri ko don ka ci zarafin shi, ko kuma ka kafe wani lattijo, ko kuma waɗanga da suke su ne kariyar ƙasarmu. Allah a kariya, amma su ne, tunda su ne suke isar da saƙon Allah, malumma. Yau muna gani 'ya'yan marasa tarbiyya suna kafe malamai, suna zagin su, suna cin mutuncinsu. Ashe ko waɗannan abubuwa shi ne sa'a su, su waɗanga 'yan ta'adda da kun kaiwa gani. Shi yasa muke jan hankali an mutane mu daina. Kishi ba ga baki na shike ba, kishi ga zuciya na shike. Ko sallah kai, kai ma ƙasarka addu'a. Wasu ma dibin suka yi mu 'yan siyasa ne. Ni wallahi ban taɓa siyasa, gidanmu ma babu ɗan siyasa. Ban san menene ma siyasa ta ƙumsa ba. Amma hamizan ma wasu da sun ka san ma siyasar, sun kai wayo cikinta, sun ka girma cikinta, to yanzu ma suna suke fitowa kuma har yau suna kawo wasu abubuwa na kuma suna lalata kuma har yau 'yan siyasa. Alhali su sun ka santa, su sun ka san daɗinta, su sun ka san romanta, su sun ka san komenta. Amma da munafuci suna fitowa suna rarraba ma mutane hankula, musamman dai matasa. To matasa yanzu sun fara ganiya. Wallahi matasa yanzu, akwai matasa da dama sun fara ganiya. Sun fara gane gwagwarmayar da kuke yi ƙarya ce. Wasu daga ciki kawai neman suna ne da neman matsayi da kwaɗayi kawai, amma ba wai gwagwarmaya ta kishin ƙasa ba. In kana gwagwarmaya ta kishin ƙasa, to don Allah, duk abin da za ka yi, ka yi tunani abin da ya saɓa ma doka ko bai saɓa ma doka ba. Ina nufin ba ta wani ba ko kuma ta wata, a'a, ta Ubangijinka. Me yasa ba mu zan tunani da wannan? Ubangijinmu Allah.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Domin a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas ya kamata a ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara tsaurara tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin kuwa irin wannan barazana da 'yan ta'adda suke fitowa su yi a kan ƙasar Jamhuriyar Nijar, a kwana a tashi za su aikata abin da mutane da yawa za su jikkata, haka zalika kuma za a kashe rayuka da yawa. Hakan ne ya sa wasu da yawa suke kira ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani akan ya ɗauki gagarumin mataki da wuri akan wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu na matsalar tsaro a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda wasu da yawa daga cikin ƙasar Nijar ɗin suna ganin cewa haɗin kai ya kamata a yi, ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso su tsaya su tattauna domin a ƙara tsaurara tsaro a ƙasashen gaba ɗaya, domin kada 'yan ta'adda su ci gaba da kawo farmaki. Domin mai sauraro, ka san cewa ba iya ƙasar Jamhuriyar Nijar ce take fuskantar wannan ƙalubale na matsalar tsaro ba, ita ma ƙasar Mali a halin yanzu tana fuskantar wannan ƙalubale na matsalar tsaro. Domin kuma mai sauraro, ka san cewa ita ma an kai mata wani gagarumin farmaki, wanda a yanzu haka wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Mali suna fitowa suna maganganu akan wannan hari da aka kai, domin har yanzu abin bai kwanta ba, ko kuma mu ce abin bai lafa ba na wannan hari da aka kai cikin ƙasar Mali. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda aka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kare mana a ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda da suke nema su addaba wa ƙasashenmu gaba ɗaya. Domin mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka ba iya ƙasa ɗaya ce take fama da wannan matsalar tsaro ba, ƙasashe da dama suna fama da wannan matsalar tsaro. Muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki, amin summa amin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.